المنشور في السماء مناديا حي على العزاء، إذن هو المحرم على القلوب خيم، حي على العزاء، حي على العزاء، حي على العزاء، حي على العزاء، حي على.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر الأحد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri, wato shiri mai taken Hasken Shiriya, wanda kamar yadda aka sani dai yau din ma dai muna tare da babban bakon namu, wato Malam Yusuf Umar Judi. Gafata malam, muna muku barka da zuwa.
Barka ka dai Malam Shafi'u.
To masu kallon mu, kafin mu je ga shirin kai tsaye sai a saurari wannan saƙon. To masu kallon mu, to insha Allah sakamakon yanayi dai da kuma lokaci ya fara tafiya, to insha Allah za mu je kai tsaye ga malam dangane da abubuwan da muke so ya zamto an ɗan tattauna mana akai. Wato kamar yadda ya gabata jiya, dama kun ɗauko mana bayani dangane da hakikanin abin da ya faru a nan filin Karbala ɗin kenan, tun daga tsare su Imam ɗin da tsare su a wajen da babu kariya kuma babu ruwa, sannan kuma ga irin wannan kishi da ake ciki. Kun ɗauko mana bayanin ma yanda shi Imam ɗin ya aiki ɗan uwansa domin ɗibo ma yara da mata ruwa da sauransu. To insha Allah wannan dai shine za mu koma gare ku ɗin domin ya zamto an ɗora mana daga nan ɗin kenan, wato hakikanin dai abin da yake faruwa ɗin a Karbala. Gafata malam, gare ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
إلهي.
Malam Shafi'u, kamar yadda kuka yi ishara a zaman da ya gabata a jiya, mun yi iya ƙoƙarinmu ya zama cewa mun bayyana abin da ya auku a Karbala ɗin har zuwa ga gurin da ya zama cewa wasiƙa ta tarar da Umar ibn Sa'ad cewa lallai akwai buƙatar ya zama cewa ya samar da yaƙi ko kuma al'amarin Imam Hussein alaihi salam da sauran Ahlul Baita alaihi salam ya zama an ƙaratar da shi, ko dai ya zama sun yi mai Yazidu mubaya'a, ko kuma ya zama cewa an shahadantar da su.
Sa'ad, na'am. Wato lokaci yayi kawai da zai zamto an yaƙe su.
An gama, ko dai su yi sallama ya zama cewa an kai su gurin Ubaidullah Ibn Ziyad, wadda da ma'anar cewa sun yarda Yazidu shine shugaba, sun yi mai Yazidu mubaya'a, ko kuma mu ce da ma'anar sun yarda Yazidu ne wanda zai wakilci Allah subhanahu wa ta'ala da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma musulunci a doron ƙasa, ko kuma ya zama cewa matuƙar suna so su rayu akan sunnar Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sunnar kakansu, akwai buƙatar ya zama sun yi ma wannan duniya ɗin bankwana.
Shugaba. da al'umma baki ɗaya ma.
Sakamakon cewa mun zo goma na ƙarshe, kuma iya bahasin da zai zama cewa na ɗan na yi bayani a kai zai tsaya a iya wannan goman na ƙarshe. Sauran malaman da za su zo za su tsora daga goma ne abin da ya zama cewa ya yi sama, wato daga abin da ya zama Daga garin Kufa har zuwa abin da ya kai Dimash, daga Dimash har zuwa Madina.
Daga 10 na biyu kenan. Ahsant.
Saboda haka a dunkule, a gurguje, akwai buƙatar ya zama cewa mun ƙara bahasin, mun kulla bahasi ɗin a iya abin da ya auku a ranar Ashura a wannan dare ɗin.
Gaskiya sosai kuwa. Ashura. Allahu akbar.
Musamman ma da ya zama ya yi dare, ya yi daidai da dare ɗin Ashura ɗin.
Da daren. Allah.
So a dunkule ba zai yiwu a ce duk mutanen da ya zama cewa sun halarci wannan fagen, kama daga sahabban Imam Husaini alaihi salam har zuwa ga 'ya'yan Imam Husaini alaihi salam da 'ya'yan Imam Hassan da 'ya'yan Imam Ali da sauran alu aqili da sauran tsatso ko na alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mun yi bayanin waya aka yi suka yi shahada ba.
Sun yi salam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya aka yi ba. Gaskiya.
A wannan daren wani abu ne da ba zai iya yiwuwa ba, illa kawai za mu taƙaita shi ma a gurguje akan abin da ya auku akan Imam Husaini alaihi salam.
Salamullahi alaihi. Na'am.
Bayan cewa Imam Husaini alaihi salam ya tarar da kanshi cewa mutanen da suka rage tare da shi daga cikin iyalan gidan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma mu ce daga cikin sahabban shi da sauran iyalan gidan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wasu mutane ne da ba su da yawa.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Da ya zama cewa mun gina bahasin ne akan duk abin da muka faɗi, za mu naƙalto abin da malaman sunna suka faɗi akan wannan matsala ɗin.
Suka faɗi. Ahsant.
Za a taimaka a haska mana ibara ta farko. Yake cewa walamma baqiya al-Husainu fi thalathati rahathin aw arba'a da'a bi saravil muhaqqaqa yalma'u fiha al-basaru yamaniyan muhaqqaqin fafazarahu wa nakathahu likay la yuslabahu.
Salamullahi alaihi.
فقال له بعض أصحابه لو لبست تحته تبانا قال ذلك ثوب مذلة ولا ينبغي لي أن ألبسه. قال فلما قتل أقبل بحر بن كعب فسلبه إياه فتركه مجردا.
Subhanallah.
Wannan malamin sunnan yake cewa a lokacin da Imam Husaini alaihi salam ya zama ya kasance a cikin mutane 'yan kaɗan, wato mafi yawa daga cikin sahabbansa da ahlul baita alaihi salam an shahadantar da su.
Alaihi salam. Sahabbansa. Subhanallah.
A wannan lokacin Imam Husaini alaihi salam yana ƙoƙari ne ya yi shiri ta yadda ya san cewa waɗannan mutanen da yanzu ba addini a gurinsu, ba wani abu mai sunan addini tare da su, ba wani abu mai sunan mutuntaka tare da su, ba wani abu mai sunan kiyaye dokokin yaƙi.
Ba Allah al'amarinsu. Ba mutuntaka. Subhanallah. Subhanallah.
Wasu mutane ne ba addini, ba mutuntaka, ba muruwa ko dokokin yaƙi na jahiliya.
Subhanallah.
Waɗannan mutanen ba a shirye suke su kiyaye su ba, balantana mu fara maganar addini ko sunnar Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ba su kiyaye. Khatam sallallahu alaihi wa
Wannan yasa akwai buƙatar Imam Husaini alaihi salam ya samu wani wando da zai iya sawa wanda yake yana da ƙarfi haka, kuma ba wani wando ne da za a ce yana da kima da darajar da wala Allah su idan waɗannan mayaƙan rundunar Banu Umayya sun yi galaba a kai, za su ce za su ɗauki wannan a matsayin ganimar yaƙi ba.
Ya shiri na musamman. Za su yi. Za su ɗauke shi da Subhanallah.
Wannan a lokacin da Imam Husaini alaihi salam ya fara wannan shirin, sai sahabban nasu suke cewa ya kamata ya hada da tubban. Sai yake ce musu wannan tubban ɗin wani za mu iya cewa gajeren wando ne wanda za mu iya cewa wandon ciki.
Na'am. Na'am.
Imam Husaini alaihi salam yake cewa baya da buƙatar ya yi amfani da wannan tubban ɗin, bai dace gare shi ya zama cewa ya sa wannan tubban ɗin ba.
Inna ya yi amfani da shi ba.
Amma a dunkule a ƙarshe, hatta wannan wandon da Imam Husaini alaihi salam ya sa, wanda za mu ce ba wani wando ne mai kima da daraja ba, sai da ya zama cewa waɗannan maƙiyan, wani mai suna Bahar ibn Ka'ab ya zama ya cire wannan wandon da Imam Husaini alaihi salam ya sa.
Inna Subhanallah. Wato hadafinsu dai kawai su keta alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Alfarmar shi. Wani malamin sunna yake faɗin wannan? Shine Tarihul Umam wal Muluk, wato al-Imam at-Tabari, Tarihul Tabari, Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir at-Tabari, wafatinsa shekara ta 310, ta hakikin Muhammad Abul Fadl Ibrahim Beirut ne, bugun Turas, bugu na shekara, bugu na biyu, shekara ta 1387, wanda ya daidai da 1967, juzu'i na 5, shafi na 41. Malam Shafi'u, a gurguje, Babu shakka cewa duk wani musulmi da ya san alfarma da ƙimar Imam Husaini alaihi salam, la aƙalla daga cikin abubuwan da al'ummar musulmi sun saba ji shine cewa akwai lokacin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana sajjada.
Imam Hussein alaihi salam sosai kuwa. Sosai kuwa.
Imam Husaini alaihi salam ya zo ya hau bayansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsawaita wannan sajjada din saboda kawai kada ya ɗago Imam Husaini alaihi salam ya zama ya faɗi a ƙasa ya yi kuka.
kada ya ɗago ya zama Allah. Wato ko kaɗan bai son kukansa.
Wannan shine yadda Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake mu'amala da shi. Amma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya suka yi mu'amala da Husaini?
Subhanallah.
Sun yi irin wannan mu'amalar da shi ko ba su yi ba? Wannan abin da muke so ya bayyana, wannan yasa muke faɗi da babban murya, Ashura tana nufin al'umma sun tashi akan sunna Alkhatam sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Akwai buƙatar mu a yanzu mu yi la'akari da muna kan wace hanya ce.
To akwai buƙatar mutum ya bincika
Muna kan hanyar Imam Husaini alaihi salam wacce ita ce sunna Alkhatam, ko kuma addininmu, musamman da ya zama rashin sa'ar da muka yi, Banu Umayya su suka rubuta muna wannan addinin, mun so ko ba mu so ba.
ko me kishiyantanta, ko Gaskiyan al'amari kenan.
Su suka rubuta muna tarihi, suka rubuta muna hadisi, suka rubuta muna fiqihu, Wanda akwai buƙatar mu tabbatar cewa aƙidar mu da hadisanmu da tarihinmu da fiƙihunmu da gaske na Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne, ko kuma wani Banu Umayya waɗannan aƙidun nasu sun shigo muna da shi a ciki.
Suka sanya abin da suka dama. Sallallahu alaihi wa Gaskiya.
Wannan abu na farko da ya auku a wannan muhalli ɗin shine cewa Imam Husaini alaihi salam a wannan lokacin ya fara shiri sakamakon cewa sahabban nashi sun rage.
Shiri, na'am. Sun rage.
Marubucin Maktalul Husaini Alkhawarizmi ya kawo maganar cewa akwai lokacin da Imam Husaini alaihi salam ya zama cewa ya nemi taimako na cewa wane ne zai taimaka mishi, wanda ta yanda wannan ibara ta Alkhawarizmi yana ishara da nuni waɗannan sauran mutanen da Imam Husaini alaihi salam ya fara shiri babu su. Yake cewa iltafata al-Husainu an yaminihi wa shimalihi falam yara ahadan min ar-rijal.
La hawla wala quwwata. Da an ƙara da
Imam Husaini alaihi salam ya duba dama da hagu, ba wani.
Da hagu. Subhanallah.
Duk wani da ya rage wanda zai iya ɗaukar makami ya yi yaƙi, an shahadantar da shi sai Imam Husaini alaihi salam.
Sun shahadantar da
Yake cewa fa kharaja Ali ibn al-Husaini wa huwa Zainul Abidin wa huwa asgaru min akhihi Ali ibn al-Qatil. A wannan lokacin Imam Sajjad alaihi salam baya da lafiya, ya zama cewa lokacin da Imam Husaini alaihi salam ya nemi taimako, ya zama cewa shi Imam Sajjad alaihi salam ya fito.
fito.
Yake cewa shi ne ƙarami akan Aliyul Akbar wanda aka shahadantar da shi. Yake cewa wa kana maridan, Imam Sajjad alaihi salam ya kasance bai da lafiya. Wa huwa alladhi naslu ali Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa
Wannan Imam Sajjad din shi ya wazantar da tsatsan Imam Husaini alaihi salam.
Wato ta hanyarsa tsatsan ya wanzu.
Tsatsan Imam Husaini alaihi salam ya wanzu. Yace fa kana la yaqdiru ala hamli sayfihi, ya kasance ba zai iya daga takobin shi ba, Saboda rashin lafiya.
Saboda rashin lafiya.
Wa Ummul Kulthum tunadi khalfahu ya bunayya irji'. Ummul Kulthum tana kiran shi, ya kai ɗana ka dawo. Faƙala ya ammata zarini uqatila bayna yaday ibn rasulillah.
Sallallahu alaihi wa
Yake cewa yake ammata, ki bar ni in yi yaƙi, bai kamata a ce Imam Husaini alaihi salam ba wannan da ya hau bayan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda kar ya yi kuka, saboda kar ya faɗo a ƙasa ya yi kuka, Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsawaita sajjada.
Ki bar ni in yi yaƙi. Ina kallo ba. Manzon Allah ya
Amma yau gashi a fagen daga ba wani mai taimakon shi.
Inna lillahi.
Imam Sajjad alaihi salam yake cewa a bar shi ya yaƙi a gaban ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ki bar shi.
Faqala al-Husaini ya Umma Kulthum khudhihi wa ruddihi. Yake cewa Umma Kulthum, Ta kama Imam Sajjad kuma ta koma da shi.
Wato ta kama shi ta koma da shi. Allah.
La'alla tabqa al-ardu khaliyatan min nasli ali Muhammadin.
Ali Muhammad. Allahumma salli.
Saboda kar a wayi gari a bayan ƙasa ba wani tsatson manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ba tsatso kwata. Sallallahu alaihi wa
Wannan ibarar tana nuna mana cewa duk wani mai karɓa sunan zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda zai iya kama makami ya yaƙi, an kawar da shi.
Allah sallallahu alaihi Inna sun ƙarar da su. Inna lillahi.
Wannan sai ya zama cewa yanzu a wannan bagiran, a wannan maidan ɗin, Imam Husaini alaihi salam kawai ya yi saura.
Da kansu.
Bari mu zo mu ga ya al'ummar manzon Allah suka yi mu'amala da Imam Husaini.
Husaini salamu.
Wannan wanda yake in ya hau bayan manzon Allah, manzon Allah yana sajjada baya ɗagowa, saboda kawai kar ya yi kuka kuma saboda kar ya faɗi a ƙasa. Wannan malamin sunnan yake cewa thumma da'a ilal birazi, a haska muna wannan ibaran. Thumma da'a ilal biraz falam yazal yaqtulu kulla man kharaja ilayhi min uyunir rijal hatta qatala minhum maqtalan azima. وتقدم الشمر بن ذي الجوش لعنه الله في قبيلة عظيمة فقاتلهم الحسين بأجمعهم وقاتلوه حتى حالوا بينه وبين حرمه. Yake cewa sannan Imam Hussein alaihi salam ya yi kira ga mubaraza. A bisa ka'ida shine cewa idan suna ganin su mazaje ne, ba matsala, sai ya zama sun fito ɗaya bayan ɗaya, sai ya zama sun iya karawa da Imam Hussein alaihi salam.
Mazaje ne, Sun fito. Sosai kuwa.
A lokacin da Imam Hussein alaihi salam ya kira mubaraza, sai ya zama duk wani namijin da ya fito daga cikin manyan mutanen Banu Umayya, sai ya zama Imam Hussein alaihi salam yana kawar da shi, har ya zama cewa Imam Hussein alaihi salam ya kashe mutane masu yawa.
Alaihi salam. Manya-manya yana kawar da shi.
Wannan yasa sai aka ga cewa lallai in muka ci gaba da wannan yaƙi ɗin ɗaya bayan ɗaya, wannan yana nuna cewa ba za su yi galaba akan Imam Hussein alaihi salam ba.
Wato sun lura cewa in dai har za a yi ɗaya da ɗaya, ɗaya da bayan ɗaya. So
Wannan kuma sun sani saboda jinin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake gudana a jikin shi, kuma ɗan Imam Alhaidar ne.
jinin Ali alaihi wa sallam. Ali sosai.
Wannan da ya zama shine karraru gairu farrar, har wanda har ta kai Jibrilu yana lafata illa Ali wala saifa illa Zulfiqar.
Farra Asadullah illa Ali Zulfi.
Saboda haka akwai buƙatar yanzu, tunda Imam Husaini alaihi salam a fagen daga ɗin ya yi ƙoƙari ya zama tanti ɗin iyalin shi, ya sanya shi kamar shine wani mihwar, wani nukta, wani rawun da zai rinka kewayowa.
Kewayowa.
Zai zama duk wani harin da zai kai ma makiya zai tashi daga nan ne, sannan bayan ya kai hari din zai dawo ya zuwa ga nan gurin, saboda dalilai masu yawa.
Na'am. Zai dawo. Allah.
Dalili na farko, ya ba iyalan nashi mahaɗar yaƙin shi, ya ba iyalan nashi umarnin cewa kada su fito, matuƙar yana raye kada ya zama cewa wani ya fito.
Wato nan dai ya sanya shi wajen mahaɗa da zai zama abin nan. Na'am. Allah. Wa Allah.
Na farko, tsayawar shi a nan gurin zai tabbatar ma da iyalin shi, yaran da suka rage a nan da mata, cewa lallai Imam Hussein alaihi salam yana raye, saboda a nan ne zai zama yana kai hari, kuma in ya kai hari a nan zai dawo.
Salam. Za su rinƙa ganin wulƙawansa. Allah.
Wannan zai ba su natsuwar cewa lallai Imam Hussein alaihi salam yana raye.
Yana nan.
Abu na biyu, zai hana makiya matuƙar yana numfashi ya zama sun kai ya zuwa ga iyalin shi.
Ba za su iya kaiwa ga gaskiya.
Wannan yasa sai suka ga akwai buƙatar yanzu, tunda Imam Hussein alaihi salam yana wannan yaƙi ɗin, a kewaya ta wani gefe ya zama an kai ma wannan iyalin nashi hari.
Subhanallah.
Wannan malamin sunna ɗin sai yake cewa, a haska muna ibara shi, ƙala gashi nan da bakin rubutu, sai ya zo da jan rubutu na gaban shi, ya ce fasaha bihum al-Husaini radiyallahu anhum wai hakum ya shi'ata ali Abi Sufyan in lam yakun lakum dinun wa kuntum la takhafuna al-ma'ada fakunu ahraran fi dunyakum hadhihi warji'u ila ahsabikum in kuntum a'wanan kama tas'umun.
Sosai. Ta samu
Lokacin da suke wannan ƙoƙarin sai yake cewa kai can ku ya ku magoya bayan gidan Abu Sufyan, idan ba ku da addini, ba ku tsoron lahira, la aƙalla a duniya ku kiyaye dokokin yaƙi.
bayan gidan subhanallah. Allah aƙalla ma a duniyanku ku kiyaye. Subhanallah.
Me alaƙar mata da ƙananan yara da wannan yaƙi ɗin?
Ko kaɗan.
Yaƙi kuna yi tsakanina da ku, so kuma ina raye, me yasa za ku je ƙoƙarin kai ma menene mata hari?
Da ku ne. Iyali.
Fanadahu Shimr ibn Ziljawshan la'anahu Allah, ma za ta qulu ya Husayn?
Qala aqulu ana alladhi uqatilukum wa tuqatilunani wan nisa'u laysa lakum alaihinna junah. Wannan lokacin sai Shimru ya kira Imam Husaini alaihi salam, yake cewa mi kake cewa ya kai Husaini? Yake cewa ni ne wanda nake yaƙar ku kuma kuke yaƙata.
Sosai kuwa.
Me laifin mata da ƙananan yara? Ba kwa da buƙatar ku kai musu hari. Idan ku mazaje ne, yaƙi tsakanina ne da ni da ku.
Ku fito ne a yi gaba.
Ya kamata a ce ku tsaya da ni, ba buƙatar ya zama kun yi ƙoƙarin kai ma mata hari. Wannan a wannan lokacin akwai buƙatar a canza ƙa'idar yaƙin.
Sosai kuwa.
Matuƙar suka yarda za a yi
Ai ɗaya bayan ɗaya.
mazaje su fito gaba da gaba, a yi yaƙi na bajinta, a yi yaƙin da ya dace da dokoki, bayan da za a iya zama cewa sun yi galaba akan Imam Hussein alaihi salam.
Sosai kuwa. Na bajinta. Ba yaudara. Sosai kuwa.
Akwai buƙatar yanzu su yi yaƙin da ba mutuntaka a ciki, ba kiyaye dokokin yaƙi a ciki, yaƙi na matsorata.
Subhanallah. Subhanallah.
Wannan malamin sunnan yake cewa fa hamala alaihi alqawmu bil harbi falam yazal yahmilu alaihim wa yahmiluna alaihi wa huwa fi dhalika yatlubu al-ma'a liyashraba minhu sharbatan فكلما حمل بنفسه على الفراد حملوا عليه حتى أحالوه عن الماء. Ya ce a wannan lokacin sai ya zama cewa yanzu akwai buƙatar su yi yaƙi na matsorata gabaki ɗaya, ya zama yanzu an jira akan Imam Husaini alaihi salam.
Yaƙi na sosai kuwa. Sun danno. Subhanallah.
Sai ya zama cewa ba su gushe ba, yana kai musu a hari a wannan yanayi din, su ma suna kai mishi hari.
La hawla wala
A wannan lokacin kuma kishirwa ta yi galaba akan ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Allah. Ga shi kuma mutum guda, amma da duk waɗannan tarin sun zo sun haro shi.
Ga duban dubatan mutane.
Subhanallah.
A wannan lokacin Imam Husaini yana neman ruwa ya sha. Neman ruwa a nan ba wai yana cewa maƙiya su ba shi ba, la, ɗan Alhaidar ne.
Su ba shi ba.
Yana ƙoƙari ne ya zama cewa da kanshi ya yaƙi maƙiyan kuma ya buɗe ma kanshi hanyar da zai kai ya zuwa ga wannan ruwa ɗin.
Ya buɗa ɗin hanya.
Duk lokacin da ya yi ƙoƙari ya kai ga wannan tafki ɗin Furat, sai ya zama cewa sun shiga tsakanin shi da shi.
Sun hana. Inna lillahi wa inna. Wato ruwa ma su bashi ya sha ma.
Ruwa a bari ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sha ruwa.
Inna lillahi.
La aƙalla mutuntaka tana hukunta idan su jarumai ne, la aƙalla su ce je ka sha ruwa sannan ka zo a ci gaba da fafatawa.
Kwata-kwata ba tausayi ba imani a cikin al'amarin. Subhanallah. Allah.
Amma ruwa ya sha, suka hana shi shan ruwa.
Wato wannan al'umma har ya kai ta hana ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ruwa ma da zai sha.
Kuma duk ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ruwa zai sha.
Subhanallah.
Wani malamin sunna ne ya faɗi wannan magana ɗin, ku haska mana sunan littafin Alfutuhu, Abu Muhammad Ahmad ibn A'azam, wafatinsa da ya zama ina sauri shekara ta 314, taƙiƙin Dr. Ali Shari ne, juzi'i na 5, shafi na 117.
17, ahsant.
Sauran abin gan littafi ɗin sai ya zama masu kallon mu sun karanta da kansu, zai zama saboda ya zama na iya ƙarata bayani ɗin.
Sosai kuwa. Ƙarancin lokaci. Na'am. Na'am.
Wannan a dunkule yana yi mana ishara da nuni da cewa ruwa sun hana ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sha ruwa, alhali cewa yana a menene?
Sallallahu alaihi wa sallam.
Gurin yaƙi.
Gurin yaƙi. Ga ƙishi.
Yana a gurin yaƙi, ga kishi.
Allah.
Wannan ka
Wanda kuma dai wannan kaga duk abubuwan da kuke karantawa littafai ne da yake na sunna.
malaman ahlus sunna suka rubuta.
Sosai kuwa.
Malaman sunna suka rubuta. Wani lokaci in muna faɗi sai su ga cewa kamar mu muka ƙirƙiri abubuwa ɗin.
Sosai kuwa.
Wannan akwai shi a sunna, illa kawai me yasa malamai ba sa karanta ma al'umma?
Shine.
Wannan akwai buƙatar malamai su amsa tambaya.
Sosai kuwa.
Wannan malamin sunna yake cewa thumma hamala alaihim kallayth faj'ala la yalhaqu minhum ahad illa lafahahu bisayfihi lafhatan alhaqahu bil ard
Ibaran wancan kaman bako abin nan ɗinta ba. Na'am. Wajen kallai haka akwai saura da bako abin nan.
والسحام تقصده من كل ناحية وهو يتلقاها بصدره ونحره وهو يقول يا أمة السوء فبئس ما أخلفتم محمدا في أمته وعترته.
Ahsantu, na'am. La hawla wala quwwata illa billah.
Yake cewa thumma hamala alaihim kallaisal mughdab.
Na'am.
Yake cewa a wannan lokacin Imam Husaini alaihi salam, tare da cewa suna shiga tsakanin shi da ruwa kuma sun dira akan shi baki ɗaya, sai ya zama cewa Imam Husaini alaihi salam ya yi kama da a ce awaki suna fuskantar zaki.
La hawla wala quwwata. Allah.
Zaki zaki ne, Ko da an sa shi menene a cikin keji.
Irin ya fusata ɗin nan. Sosai kuwa.
Duk da sun kewaye Imam Husaini alaihi salam, amma duk da wannan lokacin Imam Husaini yakan kai musu hari kamar zaki ya kai ma menene awaki hari. Sai ya zama ba wani mutum da yake riskanta, yake haɗuwa da shi, face sai ya buge shi da takobin shi, ya buge shi dukan da zai zama cewa menene Ya kai a ƙasa.
Face ya kawar da shi. Ya kawar da shi.
Amma a wannan lokacin sai ya zama cewa kibau akwai ba su wadatu da cewa wai su hau su kai ma Imam Husaini alaihi salam hari a baki ɗaya ba.
Inna lillahi. Wato sun ga ta wannan hanyar dai ba zai yi
La la la, ba zai yi ba. Akwai buƙatar a nemi taimakon masu halbi daga kibiya.
Daga nesa ya zama. Subhanallah.
Saboda haka daga nesa sai ya zama ana yi mishi ruwan kibiya ta ko'ina.
Inna lillahi.
Sai ya zama a ina yake haɗuwa da kibiya?
Subhanallah.
Sadar ɗin shi da nahar ɗin shi.
Inna lillahi. Inna lillahi.
Gangar jikin Imam Husaini alaihi salam, gaban jikin shi da makoshin shi, shine wannan abin da suke maruwan kibiya. Wannan shine wanda manzon Allah baya so ya faɗi ƙasa saboda kawai kar ya yi kuka.
La hawla wala quwwata.
Amma al'ummar manzon Allah me suke yi mishi? Ruwan kibiya.
Kibau. Allah.
Yana cewa ya ummata su
La hawla.
tir da yanda kuka wakilci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin tsatsan shi.
Allah sallallahu
Manzon Allah yana cewa inni tarikun fikum athqalaini kitaballah wa itrati.
itrati. Amma ga irin sakamakon da suka saka masa.
Manzon Allah yana cewa fanzuru kaifa takhlifuni fihima.
Allah.
Imam Husaini yake ce musu tir da irin wannan wakiltar da wakilcin da kuka yi ma alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin itiraɗin shi da al'ummar shi.
Wakilt.
Wani malamin sunna ne? Shine dai wannan malamin sunnan da muka haska littafin shi Alfutu, Abu Muhammad Ahmad ibn Athan Al-Kufi, a juz'i na 5 shafi na 118.
18. Ahsant.
Wannan yana nuna mana cewa bayan an yanke mai Imam an hana Imam Husaini alaihi salam ruwa ya sha, sannan kuma abu na gaba da suka yi ma Imam Husaini alaihi salam shine su yi mishi menene?
Husaini ruwa. Suka yi masa ruwan kibau.
Ruwan kibau.
Subhanallah.
Amma abu na gaba da suka yi ma Imam Husaini alaihi salam, wannan sun yi mishi ruwan kibau. Yanzu bari mu gaya suka yi mu'amala da ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda manzon Allah baya so ko ƙasa ya faɗi saboda kar ya yi kuka.
Sallallahu alaihi. Inna lillahi.
Wannan malamin sunnan yake cewa thumma rama rajulun minhum bisahmin yukanna Abul Junub al-Ju'fi فوقع السهم في جبهته.
Inna lillahi.
فنزع الحسين السهم فرمى به وسالت الدماء على وجهه ولحيته. فقال الحسين رضي الله عنه: اللهم إنك ترى ما أنا فيه من عبادك هؤلاء العصاة الطغاة، اللهم فأحصهم عددا واقتلهم مددا ولا تذر على وجه الأرض منه أحدا ولا تغفر لهم أبدا.
Ahada. Abada. Subhanallah.
Yace sannan a wannan hali din sai ya zama cewa wani da ake kira da Abul Junub, in na faɗi sunan shi Alju'fi daidai, faɗin sunan shi daidai ma baya da kima, baya da daraja.
Na'am. Gaskiya sosai kuwa.
Shi sai ya zama cewa ya halbe Imam Husaini alaihi salam da kibiya, sai ya zama kibiyar ta sauka a kan koshin Imam Husaini alaihi salam.
Inna lillahi. A goshinsa. Subhanallah.
Wannan shine yanda suka yi mu'amala da Imam Husaini alaihi salam.
Sakamakon da su ma manzo Allah.
Fa naza al Husaini sahama, Imam Husaini ya cire kibiya din, ya ajiye kibiya din, ya yi wurgi da kibiya din.
Sai ya cire.
Wasalatid dima'u ala wajhihi wa lihiyatihi, sai ya zama jini ya zuba akan fuskar shi da gemun shi.
Walihiyati. Yana zuba. Allah.
Imam Husaini alaihi salam har a wannan muhallin bai tashi akan ƙololuwar matsayin da yake da shi a tauhidi ba. Allahumma innaka tara ma ana fihi. Madogarar shi shine Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Cewa Allah subhanahu wa ta'ala, kana ganin abin da waɗannan bayan naka masu wuce gona da iri, masu saɓon Allah suke yi min.
Ne da iri. Subhanallah.
Allah subhanahu wa ta'ala, ka ƙididdige adadinsu, ka kashe su ɗaya bayan ɗaya, kada ka bar wani ɗaya daga cikinsu ya wanzu a bayan ƙasa.
Bayan ɗaya. Yawansu har abada.
Wala taghfir lahum abada.
Abada.
Kada Allah subhanahu wa ta'ala ka yi musu.
Gafara har abada. To insha Allah gafata malam, muna godiya sosai da yake lokaci ya yi da za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci.
To masu kallo, da fatan dai kuna tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka, kuma ana jin daɗin dai abubuwan da malam yake kawo mana na waɗannan hujjoji da abubuwan da suka faru ga zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da wannan ne dai muka kawo kan gaba da za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda sai ku tare mu idan muka dawo kuma za mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Sai ku kasance tare da mu.
Ashura Karbala mutuno Imam Husaini. Inna lillahi muna ta'aziyyar Husaini abinda ya faru da 'ya'yan Kausar Husaini, su aka yanka a ran Ashura Husaini. Ya Allah ka tsinewa makasan Husaini. Ashura Karbala mutuno Imam Husaini. Ambatan Karbala na sa da tunawa Husaini, sai da Imam Husaini.